Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu, ya shiryar da matasan mu maza da mata, ya zauna mu da ƙasar mu lafiya. 'Yan uwa masu albarka, za mu ci gaba a inda muka tsaya akan abin da ya shafi wato matsalolin istimna'i, ko mu ce da shi masturbation a turance, ko mu ce da shi zinar hannu a hausance. Wato za mu tashi gaba ta 18, wato anna kasaratul mumarasatul ardi sirriya, wato yawan aikata wato masturbation, yu'athiru ala qatib ar-rajul min haythu annahu yusibu mardu khatir, wato matsala ta cutar azzakari ko cutar farji, ka ga mace gabanta ya buɗe, duk abun da za ta sa ba zai koma yadda yake ba. Haka shi ma namiji zai samu wata cuta mai haɗarin gaske mai kuma wahalar magani a tattare da al'aurarsa, tas'abu ilaja, wanda zai wahala a samu maganinta a kan lokaci. Da haka 'yan uwa, wannan abun bala'i ne, mutum ya ƙoƙari ya nisanta. Na farko, ka rage kallace-kallacen waya da kuma shiga inda bai dace ba. Sannan kuma ka yawaita azkar, a yawaita dai abubuwa. In ma kana da abokanai wanda suke da irin waɗannan abubuwa na kallace-kallace, to ka yi ƙoƙari ka ƙaurace masu, ka yi ƙoƙari ka ƙulla alaƙa da mutanen kirki. Allah ya sa mu dace. Wa huwa natijun an ihtibas min udwi zakari, zai kawo masa wato wani tarnaƙi ko kuma wata matsala akan wato cikin wato al'aurarsa, kaga baya iya riƙe fitsari, ko kuma a'a, fitsarin zai zo da zafi, bayan ya zo da zafi ya ji shi kaɗan kaɗan, bayan ma kaɗan kaɗan zai lokacin da ya gama fitsarin da ya tashi ya ƙara jin wani. Shine in ba a sani ba ko ba a cin karo da irin waɗannan bayanan da sauran 'yan uwa suke yi wanda muke gabatarwa, sai mutum ya ɗauka cewa ciwon suga nan kuma ba shi bane, wannan matsala ce ta haddasa masa wato istimna'in. Wa dhalika fi halati li kauni rahalin rajulin yumarisuha bi kasra,